بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saƙonmu na yau kuma na ƙarshe, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan gabar shine a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, a daure a karɓi gaskiya in ta bayyana. Karɓan gaskiya yana daga cikin halin mutanen kirki. Rashin karɓan gaskiya kuma yana daga cikin halin mutanen da ba na ƙwarai ba. Allah Maɗaukaki yana cewa: "Fa madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal." Babu wani abu bayan gaskiya kuma sai bata. Ya tabbata ƙarara, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na wancan sati, cewa an yi sallar Juma'a ba tare da an yi huɗuba ba a masallacin Dutsen Tanshi. Ko mun ja hankali, mun yi nasiha, mun ce babu saɓani a wajen malamai, duk sallar Juma'ar da aka yi ta babu huɗuba, to sallar ne ba ta yi ba. Ba sabon abu ba ne a cikin littattafan Musulunci. Duk littattafan Musulunci suna ɗauke da babun da ke nuna ɓacin sallah. Da haka ba wani abu ne sabo dan an ce sallah ba ta yi ba. Duk in wanda yake karatu ya san wannan abu ne sananne. Da haka jan hankalinmu shine a daure a karɓi gaskiya. Idan har aka ƙi karɓan wannan gaskiyar, to an keta alfarmar addinin Musulunci, kuma an keta ijma'in malaman Musulunci na duniya gaba ɗaya da suka haɗu akan cewa duk sallar Juma'ar da aka yi ta babu khutba, to sallar babu ita ne. Wajibi ne akan waɗanda suka yi wannan sallar su sake sallah, ita ce sallar azhar, su sake yin sallar azhar. Wannan gyara kayanka ne, bai zama sauƙi mu raba ba. Allah Maɗaukaki ya ce: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Wannan narkon azaba da ke cikin ayar nan, al-Imam Shafi'i rahimahullah yana cewa yana kan wanda ya keta ijma'in malamai ne. Ijma'i ne na malamai, duk huɗu sallar Juma'ar da aka yi ta babu huɗuba, to sallar ba ta yi ba. Ya tabbata da haka, shi yasa malamai ba su yi wani kokonto ba da nassin Alkur'ani da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a yin sallar Juma'a sai da huɗuba. Allah maɗaukaki ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah." Ya ku waɗanda suka yi imani, in an yi kiran sallar wunin Juma'a, to ku tafi zuwa ga zikirin Allah. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce zikirullahi a nan ana nufin huɗuba ne. Idan huɗubar sallar Juma'a ba wajibi ba ne, ba za a ce zuwan ya zama dole ba. Ba za a ce ku bar kasuwanci, ku bar saye da sayarwa, ku tafi ba, inda ba dole ba ne. Hadithin Abdullahi dan Umar da hadithin Jabir dan Samura, waɗanda suke cin Sahih Bukhari da Muslim, wato sanannu ne, waɗanda suke nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sallar Juma'a yana yin huɗuba guda biyu. Yayi huɗuba ɗaya ta farko, ya zauna, sai ya tashi ta biyu, sannan kuma sai a tada sallah. Ga waɗanda ba su fahimci wannan maganar da muke yi na sallar Juma'ar da aka yi a Dutsen Tanshi ba, la'alla wasu ba su san tsarin yadda ake yin sallar ba ne a can. Da yake wasu suna nesa, wasu la'alla ba sa bibiyan social media, ba sa ganin yadda ake yin sallar. Shi yasa na so mutane su fahimci yaya wai ake yin sallar ne a masallacin. Tsarin Juma'a a masallacin, lokacin da limamin ya zo, za a kira sallah, kiran sallan da ake yi na fara huɗuba. Idan ya hau mumbari, zai yi wani dogon batu, ya ta bayani, ba shi kaɗai ba, da mutanen masallaci, kowa zai sharaka, kowa zai faɗi ra'ayinsa. A ɗaga hannu in kana da bayani, ka ce yawwa, ga wani can yana ɗaga hannu, ga wani can ma, yawwa, me za ka ce, me kana da tambaya ne, me ƙarin bayaninka? Haka ake yi, kamar hira, haka ake ta tattaunawa. Wannan wani lokacin za a yi kusan awa guda, har sama da haka ana yi. Idan an gama wannan batun, an gama tattaunawa.
To sai malamin, limamin, sai ya tashi, sai ya huɗu basa guda biyu ta Larabci, ya yi guda ɗaya da Larabci, ya zauna, sai ya tashi ya yi ta biyu. Abin da ke nuna wannan dogon bayanan da ake yi ba huɗuba ba ne kenan, dan ga huɗuba guda biyu yayi lafiyayyu. A shi yasa shi da kansa malamin wani lokaci yana faɗa, zai ce shi wannan ba huɗuba ba ne, sharhin huɗuba ne, fassarar huɗuba ne, amma hudubobinsu su ne guda biyu da yake na Larabci, da haka wannan ba huɗuba ba ne. Har lokacin da suka yi rikici da Profesa Yahaya Yaro, ya yi masa nasiha akan cewa wannan tsarin huɗubar da yake yi ba huɗubar manzon Allah ba ne, wannan ba sunnar Annabi ba ne, biɗa ne. Sai ya ce ai shi wannan ba huɗuba bace, huɗubarsa guda biyu ne da yake yi bayan ya gama wannan sharhin da bayanin huɗuba. Da haka shi yasa a muka ce to ba huɗuba bace wannan, domin shi da bakin sai ya ce ba huɗuba ba ne, kuma gaskiya ne, ya fi dacewa da ba a ce ba huɗuban ba ne, dan ba ta kama da huɗubar ba, saboda ba da za a ce huɗuba kuma kowa yana magana, wannan ya magana, wannan ya magana, wannan ya magana. Mun san dai manzon Allah ya hana magana ana huɗuba ai ko? To ba zai a ce kuma huɗuba kowa yana da abin cewa a cikin ta ba. In ya zama haka ba huɗuba ba, ya zama huɗuba amma filin faɗi son ranka, kowa ya kana da magana, kana da magana, sa kana daga hannu kamar aji, kuma a ce huɗuba, kaga ba huɗuba ba ne. Dan haka sai lallai yadda ya ce ba huɗuban nan, to gaskiya ya abin da ya fi dacewa ba huɗuba ba ne. To amma wasu 'yan majalisinsa sun zo sun ce a'a, ai huɗuba ce, bayan abin da ya faru ya faru, bayan abin da ya faru ya faru, da muka ce an yi sallar Juma'a babu huɗuba, sai suka ce a'a, ai huɗuba ce, wannan ta Hausan ma da ake dogon bayanin da ake yi shi ma huɗuba ne. To ni sai ina gaskiya kamar sun yi rashin kunya wa malaminsu, kamar rashin ladabi ne, dan shi ya ce ba huɗuba ba ne, su kuma suka ce me? Huɗuba ne. Yanzu waye ya ƙarya a ciki? In fa ka ce huɗuba ce, alhali shi ya ce ba huɗuba ba ce, to ka ce me yake na shi? Ka ce ƙarya. Da haka nake gana akwai rashin ladabi, bayan malamin da kansa a mimbari a cikin mutane ya ce shi wannan ba huɗuba ba ne, kai kuma ka zo ka ce huɗuba ne. Da haka yanzu in aka ce mu ɗauki maganar wa za mu ɗauka? Ta malamin da yake yin huɗubar da ya ce ba huɗuba ba ne, ko ta almajiransa da suka ce huɗuba ne? Da Allah, maganar wa za mu ɗauka? Maganarsa, saboda shi ya ce ba huɗuba ba ne. Kuma mun san cewa manzon Allah ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Da haka shi niyyarsa ma ba huɗuba bace, da haka ba huɗubar bace. A ba na ganin cewa su almajiransa da suka ce huɗuba ne za su jahilci cewa Annabi ya hana magana a cikin huɗuba. Da wahala wannan, dan gaskiya ga magarin mutane kowa ya san cewa manzon Allah ya hana magana a cikin huɗuba. Hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana magana in ana huɗuba sanannu ne. A ce ba su sani ba, gaskiya matsala ne. In kwa sun sani amma suka ce huɗuba ne, alhali duk wannan surutun da ake a cikin huɗuba ake yi kenan, gaskiya wannan musibar ta fi girma. Fa in kunta tadri, fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. In sun sani, sun san, in ba su san cewa an hana magana a cikin huɗuba ba, to gaskiya wannan musiba ne, dan jahilcin yayi nisa. In kwa sun san cewa an hana magana a huɗuba, kuma wai huɗuban ne, kuma ai ta surutu, to gaskiya wannan karan tsayen da ake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa abin takaici ne, abin takaici ne. Ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qulta li sahibika ansit yawm al-jum'a wal Imamu yakhutub faqad laghawta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ce wa abokin zaman ka ma ranar Juma'a liman yana huɗuba, wani yana magana, sai ka ce da shi yi shiru, Annabi ya ce lagauta, kayi mummunar magana. Kaga hana shi kake fa ya bari, amma manzon Allah ya ce faqad lagauta. Ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah ya ce man takallama yawmal jumu'ati wal Imamu yakhutubu wa huwa kama falil himari yahmilu asfara walladhi yaqulu lahu ansit laysat lahu jumu'a. Annabi ya ce wanda yayi magana a wunin Juma'a alhali liman yana huɗuba, Annabi ya ce fa huwa kama falil himari, kamar jaki ne ya hamilu asfaran, yana ɗauke da kayan takardu, ya ɗauko littattafai amma bai san me a ciki ba. Wallazi yaqulu lahu ansit, wanda ya ce masa yi shiru kuma da yana maganar, Annabi ya ce laysat lahu jumu'a, ba shi da Juma'a. Jama'a, al'amarin yana da girma fa. Yanzu dan Allah, Zai yiwu a ce malamin bai san wannan hadisan ba? Ba zai yiwu a ce bai sani ba. To shi yasa saboda kar ya faɗa wannan matsalar, tunda hira ake yi, shi da kansa sai ya ce gaskiya shi ba huɗuba bace. Da haka hudubobinsa guda biyu ke daga baya. In kuwa wannan abin da ake yin huɗuba ce, to an saba, an koma wata matsala daban, an shiga wata fitinar. Saboda me? Saboda na farko, wato dai an yadda kenan kullun juma'a ai ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ta daga daga da abin da manzon Allah ya hana. Kaga wannan tsigeranci ne wa annabi, rashin kunya ne. Bayan annabi in an ce huɗu ba ci kenan, abin da zai kai zai zama tsigeranci ake wa annabi. Ya ce kar a magana, a ce dole sai an yi, har ma ne ma ake wa zai karin bayani, kuma ana cikin huɗu ba in an ce huɗu ba ne. Abu na biyu shine an canza tsarin hudubar annabi kwata-kwata, dan annabi ba haka yake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba ba haka yake yi kowa ya faɗi son ransa ba, kai me zaka ce, kai me zaka ce, kai me zaka ce. Kaga an kirkiro abu a cikin addinin Allah. Abu na ƙarshe da matsalar za ta faru a cikin in an ce huɗuba ne shine wato huɗuba uku ake kenan a masallacin. Za a yi ta Hausa doguwa, kowa ya sharaka, kowa ya faɗi abin da yake so, sannan a zo a sake yin wasu guda biyu da Larabci. Huɗuba nawa kenan? Huɗuba uku kenan. Wato an ƙirƙiri wata huɗu, wata bid'ar da a duniya ba wanda ya taɓa yi sai a masallacin kare. Shi yasa wai a gudun fa su gyara ne, su yadda kawai an yi kuskure, an samu kuskure, a gyara wannan matsalar. Ai kowa a ce masa to gaskiya an yi kuskure, an manta ba a yi huɗu ba, an yi sallar juma'a, kowa ya je a zahar, shikenan fa. Amma saboda kin a yadda a karɓi kuskure, gara a dawo abinda da aka ce ba huɗu ba ne, wai a dawo a ce huɗu ba ne. Kuma takensu a wannan wurin shine abu sunna kar a kirkiro. Amma ka duba kirkirkirkirar da aka yi, a duba kirkirkirar da aka yi. Wani abu ne da ya bani takaici shine cikin 'yan majalisin suka ce mu, ai malam, wannan abun ba wannan ne karan farko ba, ai wannan ka iya cewa wata larura ce ta zo ko malamin ya yi dogon taɗinsa da ya saba yi, kowa ya yi ta'aliki, mai ta'aliki ya yi, mai bayani ya yi, mai tsokaci ya yi, mai tambaya ya yi, an gama zai fara huɗu ba. Yana muqaddima kadai yayi: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iya nan ya tsaya. Wannan ko muqaddima ce, ba huduba bace, muqaddima ce ta huduba. Sai ce eh dan shiru, sai ce ka zazzaɓi na ya dawo, ina ga kawai mu tada sallah. Haka yi, zazzabinsa ya dawo, yanzu a bar huɗu ba ta da sallah. In kuwa tun da haka aka yi, kowa ya gani, ga bidiyon na a fili, kowa yana gani haka ya faru. Sai ya ce Malam Naziru, kai ne ma za ka mana sallah. Da lokacin Malam Naziru da ya tashi, to sai ya huɗu ba sallah kuma, domin ba ya huɗu ba. Amma la'alla mantawa aka yi, shi malamin ya manta, Nazirun ya manta, mutanen masallacin duk suka manta, aka je aka yi sallar ba tare da an yi huɗu ba. Shi ne muka faɗa musu, muka ce an yi kuskure, a je a gyara. An yi sallar juma'a babu huɗu ba, kuma ijma'in malamai duk sallar juma'ar da aka yi ta babu huɗu ba ba ta yi ba. Wajibi ne akan waɗanda suka yi sallar su je su sake sallar azahar. Shikenan fa, wannan shine saƙon, kuma abin a fili yake. In aka ƙi karɓan gaskiya, to za a koma zuwa ga halaka ne. Fama za ba'da al-haqqi illa dalal. Bayan ƙin gaskiya sai ɓata. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan riko da Alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah maɗaukaki, duk lokacin da muka yi kuskure aka bayyana mana, Allah ka ba mu ikon karɓa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. A ƙarshe ina cewa masu zagi, ba zagi ya kamata ku yi ba, da hujjoji za ku kawo. An yi ta zagi, an yi ta zagi, sai na ce ai zagi bai da amfani, hujja za ka kawo. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.